Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna gaishe ku. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin laƙani. Mun zo muku da mashahurin sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirrin mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, amma budurwarsa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya mar baya, tana jajja masa aji. In ya kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, kuma sannan ba za ta kira shi ba. Ko in ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ma sai ta ƙi fitowa. Ko in ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron sa. To insha Allahu, in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar nan taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar mai ƙarfi ne insha Allahu ta'ala. A duk namiji saurayi da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, to insha Allahu in da budurwarka tana nuna maka ba ta ma son ka, to in har ka yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala za ta dawo tana son ka, za ta dawo tana ƙaunar ka sosai insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana da budurwa ne, kana tsaka da soyayya da ita, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abu ya zo shi ya nuna yana son ta, gabaki ɗaya hankalinta ya karkata kan wancan, kai kuma take shirin watsi da kai. To in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka, to hankalinta zai bar kan kowa zai dawo kanka, ra'ayinta zai bar kan kowa zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Wannan maganin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum ne yake so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirrin mallaka ne, kuma sirrin mallaka ne na budurwa. Insha Allahu duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah wannan budurwar yana son ta ne so na aure, amma kuma sai ya zamto cewa budurwar nan tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana janja masa aji. In ya kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, kuma idan ta ga kiransa ma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba, ko kuma idan ya mata magana ta WhatsApp ba za ta ma reply ba, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. To insha Allahu, ko kuma kana da budurwa ne, kana tsaka da soyayya da ita, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko wanda ya fi ka wani abu dai sai ya zo ya nuna yana son ta, to sai ta karkata kan wancan mutumin. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin, to hankalinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da ya yi amfani da wannan sirrin, to zai yi farin ciki ba ɗan ƙaramin farin ciki ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da wannan sirrin mallakar, to da farko za a samo farar takarda, za a samo tawada, za a samo itace na lalle. Idan aka samo itacen lallen nan, To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunanka a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. To sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka bari sai 12n dare yayi. Idan 12n daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Idan ka yi sallar nafila na raka'a huɗu ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan ka faɗa sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ƙudurce niyya sai ka ce "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin mace nasarullah, mace nasarullah, mace nasarullah. Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ni. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, sai ka faɗi haka. To sai ka yi wuridin mace nasarullah. 5,000 ake yin sa tsawon kwana 10. Kullum 5,000 tsawon kwana 10. A rana ta 11 za ka samo fararen kaji guda huɗu. Idan ka samo fararen kajin nan guda huɗu, to sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar da naman sadaka. To wallahi wannan sirri duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka. To wallahi ko da budurwar nan taka da tana nuna ma ba ta son ka, in ka kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, ba ta wani sauraron ka. To wallahi yanzu za ta zo ta riƙa son ka sosai in sha Allahu ta'ala. Ita kuma wannan layar, to mutum zai ɗauke ta ya kai ta murhu inda ake dafa abinci, sai a sa ta a murhu sai ta ƙone in sha Allahu. Kuma duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako a ɓangaren mallaka, harkar kasuwanci, neman aure da dai sauransu. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, ya mana jagora. Bisalam.